Mu fara ne da tambayoyi kamar dai ko yaushe. Mai wannan tambayar abin da yake magana, a yi ma mata wa'azi su riƙa kyautata ma mazajensu. To ina ganin abin da ya dace mu yi, mu yi akasin abin da ya ce, domin ba kullum mata ne masu laifi ba ko? Da yawan lokuta za ka samu mazajen su ne da rashin kirki. Lokacin da kan nemi aurenta, ji kake duniya babu abin da kake so sai ita. Ta karɓa maka, ta ce ta yadda. Ka ce kana son ta, ta ce ta yadda. Ka dibi yawan ni'imar da ke ciki, ni'imar Allah da ke ciki na ta furta ta yadda ɗin. Ta gayyato ka cikin iyayenta, ta yi maka tsaye cikin mabiɗanta gabaki ɗaya, ta ce ni wane nake so. Aka zo aka yi magana, aka yi kome, aka shirya aure, aka ɗaura aure. Ta zo ta yadda da kai, ta baka dukkan wani haƙƙi na aure da ya kamata ta baka. Ta bar iyayenta, ta bar danginta, ta bar kowa nata, ta dawo gidanka ta tare, wanda bata taɓa zama da shi ba. Yariya ce wadda bata taɓa zama tare da wani ɗa namiji ba, amma kuma farin ciki take, tana murna ta rabo da uwar da ta haife ta, ta bar uban da ya haife ta, ta bar danginta waɗanda ta saba da su, ta dawo zama tare da kai. Ta ɗauki iyayenka a matsayin iyayenta, ‘yan uwanka a matsayin ‘yan uwanta, tare da ƙananan shekarun da take da su. Aka zauna har Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mata ciki. Ta zauna rauni cikin rauni ɗauke da cikin. Yau a kwanta ba daɗi, a tashi ba daɗi, a yini ba daɗi, gobe ma haka, ciki na girma har ta kai shekarun haihuwa. Ta haifan maka ɗa ko ɗiya. Aka zo aka yi bikin da duk ake yi, aka yi farin cikin da ake yi. Jikinta ya kurkura daga yadda take canda. Ta shayar da ɗanɗan nono ya taso. A haka a haka ake rayuwa. Sannan duka kamanci da wannan ɗiyaucin da ta yi, ka waye gari kana ƙuntata mata ko kana cutata mata. Ka tuna can da idan ta ce tana son abu da gaggawa ake yi ko? Sadda kana neman aurenta, ƙarya kake mata ma, kana nuna mata irin yadda duniya ta buɗe maka. Kana mata ƙarya, kana nuna mata yadda komai yake daidai. Da ka ji labarin wata matsala ta taso yanzu, kana sheƙawa ka rufe wannan matsalar. Don haka ita haka take kallon ka, kuma mijin da take tunanin ta aura kenan. Yanzu kuma ta shigo gidanka ta tarar da aka sai haka. Ai shi kadai ya isa ya sa ta rena ka ko? To ina ga duk sauran abubuwa. Sannan ta kama ka da waya kana maƙe-maƙe can, kana waya da wata. Kwatanta kai ka kama ta tana waya da wani, ya za ka ji? Ta kama ka da wannan laifin yau, gobe ta kama ka da wancan laifin. Kwatanta kai ne ke kama ta da waɗannan laifukan. Ka sa ta cikin gida, ka samu kulli ka rufe. Kai ka fita kana yawon ka kana shaƙatawa. Ita babu wani abu na shaƙatawa da kake mata. Ka tare mai nama can waje, ka ci nama ka ƙoshi. Ka je supermarket ka samu wani jis mai daɗi ka sha. Ka zo ka cika mata ciki da ruwan kunu. Ko da ka aure ta fata tana ƙyalƙyali saboda iyayenta na kulawa da ita, amma yanzu fatar ta fara ƙeƙewa, wasu ƙuraje sun fara fitowa, rama ta shiga, jikinta ya furfura, kyawunta ya rage.
Ka kasa sai mata kayan kwalliya, ba turare, ba wani man shafawa, ba wani sabulu. Mace ba kwalliya ko ba mace bace ko? Sai a waye gari ta dushe, kuma sai ka ɗaga kai kana hange-hange kana kallon wasu. A ƙaddarta cewa kai ne ake makishiya. Yau mataka ta taso ta tarar da kai ta ce, to Mala Aminu Buwa, sai a yi haƙuri, ko Shehu Shiyo Allah ran mayo ana wajen jan ƙur'ani ko? To Allah ya gwada min wani wanda shi kuma hadisi ya iya ja, yana son ya haɗa ƙur'ani da hadisi, don haka zai ma kishiya. Ya za ka ji ga ranka? Ta ga sai yaƙi. Ta ce maka, to zan yi rabon kwana, idan na kwana 3 wurinka zan koma wajen abokin aurenka in kwana 3 wuri ne. Eh, ya kawo zai ji wannan? An fahimci wannan? Kaga duk abotar da take tsakanin kama da shi ta walwale ko? Zaman lafiya da kwanciyar hankalinka ya ƙare. A zo a ce za a yi maka haka. To haka su ma mata mutane ne, abinda muke ji su ma suna ji. Don haka mazaizi a kyautata ma mata, a kula da su, a riƙe haƙƙin Allah, a riƙe amanar Allah. Wanda ya riƙe haƙƙin Allah zai gani tun a nan duniya, wanda bai riƙe haƙƙin Allah ba kuma zai gani. Sai ta gefen mata ƙalilan, akwai abin da ke ban takaici. Ka ga mace mai kyau a gida ta ƙi kwalliya, ta ƙi gyara jiki, ta ƙi mai, sai ka ga mijin tana biyar wata lankwasashiya kamar wadda aka zaro a cikin kabari, haka za ka ga yana biye da ita. Ke ga ki Allah ya miki duk abin da ake mamace wanda ake jan hankalin namiji da shi, amma ke watsar da shi, ke bari mijin kina can na biye wata kamar fatalwa wadda ba ko ajin ku ɗaya ba. Wallahi idan kika taka to akwai step 1000 tsakaninki da ita. Don haka kuma mata ku yi ƙoƙari ku san yadda kuke ku riƙe mazajenku. Muna ganin waɗanda mazajenku ke biya waje, wallahi muna ganin su. Ko mai goge-gogenki ba ta kai ba, ita ce za ki ga yana ta rusunawa, yana ta rusunawa, ki ga ya yi nil down gabanta. Ka ga babban mutum yana hawaye gabanta. To wai halan wannan wai irin mata ne ke gare shi? Wani kana aza matan shi haka suke kamar awaki. To idan kuma ka ga matan shi sai ka ce a'a, mai wannan me yake da wa'annan? An fahimta? Ku daina barin mazajen ku suna kalle-kallen fina-finai. A nan ne suke leƙe-leƙe su ga waccan su ga wannan, har su komo idanunsu su buɗe suna kallon wasu mataye. A duk lokacin da ya ɗauki remote ya sa kallon wani fim, ɗauki remote ki kunna mai sallan tarawihi ta ɗakin Ka'aba. A duk lokacin da ya sa wani fim, kunna mai karatun wani babban malami, ko kuma kunna mai ƙira'ar Sudais ko ƙira'a wani daga cikin manyan ƙura. Na faɗa miki Ummu Ammar ki yi mishi haka. Gobe mu ga me zai yi. Zai ɗauke remote na ya sake ce ban son ƙur'ani, zan kunna fim ne. Amma ke taimaka mai an kunna fim an yi kallo. Matan nan da yake kallo akwai abin da zai gani ga jikinsu, tunda sakin jiki suke yi ko? Gobe ido ne zai buɗe gare su ya dawo yana neman wasu mata, kuma ki dawo kina kuka. Don haka ku gyara abin da ake kallo cikin gidajenku. Ya kai ki ƙara ke hana mai kallon fim, ke sa shi kallon ƙur'ani. Mu ga ina zai kai ki ƙara, zai faɗa ma iyayenki na kawo ƙaranta ba ta bari na kallon fina-finan Indiya da na Amerika, sai dai ta kunna mini ƙur'ani. Mu ga yana faɗa ma iyayenki haka.
Wa zai kai makara ya faɗa mai haka? Ku daina barin su suna kallon waɗannan waƙe-waƙen, nan ne ake sace muku mazaje. Saken da kuke yi kenan, ku daina. Duk lokacin da aka ya kunna wani abu, ki kashe ki kunna Ƙur'ani, ki kashe ki kunna tafsiri. Kuma kin ga alamar ka bai so, ki samu yan dubarar da Allah ya miki ta mata, ki ja hankali ne a koma ana ta kallon fim din, ana ta kallon abin nan Qur'anin, ko kuma ana ta kallon wa'azin. Da nan ma sai ki mishi tambaya cikin wa'azin. Haka ake yi. Sai wannan fasikanci da yawa cikin al'ummar mu yayi sauƙi, wannan bala'in da yawa cikin al'ummar mu yayi sauƙi. Amma mazaje masu aure ana ta neman mata, abin ya zama rampant. Yara samari nema, iyayen samarin nema su ma ga su da matan aure sakwa-sakwa cikin gidaje, amma kuma suna can idan suna can ga wasu mata na daban. To inda abin ya samu asali kenan. Sannan ku mazaje ku tausaya ma mata. Kada ka ci nama waje sai ka ɗauka ka kai mata. Kada ka sha juice waje sai ka ɗauka ka kai mata. Duk abin da za ka ci ka ɗauka ka kai mata. Sai mata kayan kwalliya ta yi kwalliya. Ke kuma hana mishi kallon fina-finai. Jikinki ya kyau, ki fi yadda ya auro ki, sai ki ga babu wata wadda yake sha'awa in baki ba. Sai ki ga mai fira ya kai ƙarfe 1 na dare, sai ki ga yanzu sannu sannu ya dawo 12, sannu sannu ya dawo 11, sannu sannu ya dawo 10, sannu sannu ya dawo 9, har sai ke ce mai gida ba a ɗan fita dai. An fahimta? Amma ke ƙyale shi duk yadda ya san Qur'ani baki kula da shi ba da sauransu, ke ga zai yi waje da can kuma sai wata ta ɗauki hankalin shi. Ga mata nan sun yawa waje, neman mazan suke kamar su mutu. Wannan da ke rena nema ne take yi, kuma tana iya ta yi komai, ta kai any length, ta kai kowane irin mataki wajen ta ga cewa ta jawo hankalin shi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.